Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. Ga wani sabon USDT platform nan, duk da dai su ma yanzu sai a hankali. So kamar yadda aka saba, idan mutum ya shiga nan zai sa number waya, nan zai sa password, nan mutum zai maimaita password, nan kuma transaction password, nan kuma referral code ne, sai nan mutum ya sa Telegram number, kawai sai mutum ya sa register now. So ni tunda na riga na yi register, yanzu a ƙasa bari na taɓa nan gurin da aka rubuta have account, kawai sai na shiga na sign in. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na taɓa. So yanzu zai buɗe min na sa credential ɗina, kawai sai na sign in. Gashi nan na yi sign in, na shigo. So wannan ita ce fuskar da platform ɗin zai buɗe ma. Ga gurin nan na wajen announcing, na sa confirm zai tafi. So kun gan shi nan kamar irin EC Work ne. So na san waɗanda suka san EC Work za ku ga ya daɗe. To shi ma wannan shigen irinsa ne, ana sa rai zai ɗan daɗe. So nan cikin home ne. So gashi nan, nan wajen task, nan wajen VIP, nan wajen team, nan kuma wajen mine. So kowanne za mu ɗan shiga, amma yanzu tunda akan home muke, so bari mu fara yin bayani na kan home ɗin, wanda za ku ga a nan mutum zai ga wato VIP VIP ɗinsu. Kun ga gasu nan VIP 1, VIP 2, VIP 3, duk dai gasu nan. So a nan ake ganin VIP na shi wannan platform ɗin a cikin home. So gashi nan, bari mu shiga nan wajen task. Kun ga ba komai tunda ba mu task ba. Nan kuma wajen VIP ɗin ne, za ku ga gashi nan VIP 1 3 dala ne kawai minimum. So kun gan shi nan, in mutum ya sa 3 dala za su ba shi wannan VIP 1 ɗin. Kun ga kuɗin ba yawa. So shine isa ya ɗan fi naira platform. Za ku ga shi kuɗinsa ko 3,000 baya kaiwa, kuma ana sa ran suna ɗan fin daɗewa, duk da dai su ma yanzu na ga sai a hankali. So gashi nan, nan kuma wajen team ne, za ka ga wajen referral code ɗinka nan gurin kenan, wajen referral code, nan kuma wajen referral link. So in ka kwafa sai ka tura wa mutane sai su rijista a ƙarƙashin ka. So nan kuma ƙasa wajen wannan ne. So kun ga na dawo home. So nan gurin za ku ga, kun ga gashi nan ina da 00. To yanzu zan shiga na je na yi depositing a nan gurin, sai na je na copy link. Bari dai na fara shiga nan gurin da aka rubuta recharge, sai na shiga na yi recharging. So sai na yin task, sai na nuna muku da abin da ya kamata. So yanzu gashi nan na taɓa nan wajen recharge ɗin nan. So za su bani wallet address, wacce da wallet address ɗin nan zan yi amfani sai na je na yi recharging. So yanzu zan kwafi wannan wallet address ɗin, sai na je wallet da nake da shi. So ya danganta da wallet ɗin da kake da coins a ciki. So in ka kwafa, in ka je ka turo, sai ka taɓa nan submit. Ka tabbata ka taɓa submit in dai ka riga ka je ka turo. Sannan kuma kafin mutum ya sa kuɗi a irin wannan abun, kowanne ne ma, in dai ka ga wallet address, to ka duba, ba mamaki akwai wasu ɗan bayanai. Kun ga wannan rubutun na ƙasa, wato bayanai ne wanda za ka san wanda irin coins ya kamata ka sa. Kakka je ka sa wanda ba nan network ɗin ake so ba. So gashi nan kun gani, in mutum ya karanta zai gani. So yanzu gashi nan na copy wallet address ɗin. So zan je kamar ko Trust Wallet ko dai wata wallet ɗin. Bari na shiga Trust Wallet. So gashi nan a cikin Trust Wallet ɗina, kawai yadda zan yi, sai na shiga wajen transfer, wajen sending kenan. In na shiga wajen sending, kawai sai na sa wallet address ɗin. So in na pasting ɗin wallet address ɗin a nan a ƙasa, sai na sa amount. In na sa amount, gashi nan zan sa amount ɗin. So kawai sai na taɓa can sama da aka rubuta continue. Kun ga kuɗin ba wani yawa. So da na zo nan gurin, kawai sai na sa confirm. Ok, so kun ga sai na yi depositing ɗin Tron. To bari na je na depositing ɗin Tron, sai na je na tura, shikenan. Yawwa, gashi nan na je na tura. Yanzu kawai zan taɓa nan gurin submit, tunda na riga na tura zan yi submitting. So gashi nan na taɓa submit, ko in ce zan taɓa submit, kun gan shi nan. So gashi nan na taɓa submit. To yanzu da na dawo baya zan ga kuɗi na. So kun gani, daman $4 ce na turo. Gashi nan za ku gani na turo $4. To da $3 ake son a sa, to amma na sa $4. So sabida na gani zan iya cire gaba ɗaya. Kun san wani platform in ka sa kuɗi over sai ka kasa cirewa. So ina so na yi na gwada na ga zan iya cire wannan dala ɗayan ta kai. So shi isa na sa dala 4, sabida mutane masu tambaya akan in ka sa kuɗi da yawa za ka iya cire over. Sun da kun san wata wallet ɗin ba a tura da yawa. To gashi nan na dawo nan home ɗin nan. So a nan home yanzu zan shiga VIP 1, tunda na riga na sa kuɗin VIP 1, kuma automatic sun siya min packet ɗin. So gashi nan kamar yadda kuke gani yadda ake task ɗin. In ka shigo nan ga product product nan. So na taɓa na farko. So gashi nan za ku ga ya nuna min inda zan yi submitting. So sai na taɓa nan gurin da aka rubuta submit, gashi nan zan taɓa. So da na taɓa nan gurin da aka rubuta submit, shikenan na gama guda ɗaya. So sai na ƙara taɓa wani na biyu. So haka haka zan yi har sai na yi so 10, tunda task ɗin guda 10 ne. So gashi nan zan taɓa wannan, sai na yi na 10 nan. In na yi wannan shi ma a haka haka zan yi guda 10. So in na yi guda 10 sai na ci gaba da bidiyon. So bari in katse in ƙarasa. So gashi nan na gama. Yanzu za ku ga, kun ga na sa ya ce na riga na gama. So shikenan, yanzu na yi guda 10 ne, shi isa ba zan iya ƙara ba. So yanzu gashi nan Na ƙara dawowa home. So yanzu na taɓa mine ɗin nan, so za ku ga, kun ga USDT na ya dawo 4.3. So yanzu in na shiga nan wajen withdraw, so gashi nan ba zan iya withdraw ba sai na binding ɗin wallet address ɗina. So yanzu zan shiga nan in adding. So yanzu zan shiga ne adding ɗin wallet address. So nan ma in mutum ya shigo, sai ya tsaya ɗan karanta bayanai, shi ma suna yin bayanai wani lokaci saboda kar a samu matsala wajen withdraw. So yanzu zan shiga, na karanta, sai na shiga na sa add ɗin nan. So kun gani, in ma na taɓa arrow arrow ɗin nan wajen canzawa USDT ko kuma TRC network, so za ku ga duk dai shine. Gashi nan na sa USDT, nan kuma gashi nan ya TRC ne, na sa TRC 20. So yanzu zan je in kwafo wallet address ɗina. So bari na je na kwafo ta Binance. So bayan na riga na je na shiga nan, sai na kwafo Tron, wannan na Tron. So gashi nan zan kwafa. So bayan na riga na kwafa, kawai sai na dawo nan ɗin, sai na zo na yi pasting kamar yadda kuke gani. Gashi nan zan yi pasting, gashi nan na yi pasting ɗin wallet address ɗina da na kwafo. So bayan na riga na yi pasting, sai transaction password, gashi nan shi ma na sa shi. So kun gani na yi adding successful. So yanzu shikenan, na riga na yi adding ɗin wallet ɗina. So yanzu lafiya lau, zan koma baya sai na je ne withdraw. So yanzu kun ga komai da komai ya hau. So yanzu da na taɓa nan back ɗin nan, so za ku ga ya dawo da ni wajen da zan yi withdraw. Dama a cikin withdraw nake, suka ce na adding. So kun ga ya dawo da ni wajen withdraw. So kawai sai na sa amount, sai na sa payment password, kawai sai na taɓa submit. So da na yi wannan shikenan, za su tura min wato wannan 1.3, kun gan shi ne haɗe da $1 da nake da shi da kuma 3 0.3 da na samu, shine zama 1.3. Gashi nan na sa, na taɓa submit. So kun ga shikenan ya tafi, transaction successful. So ya riga ya sa success, na ƙara taɓawa. So amma yanzu bari mu shiga record. Akwai gurin da ake rubuta transaction record. So in na shiga transaction record, zan gani is successful ko kuwa. So yanzu bari na duba shi a nan gurin, za mu ga wajen transaction wannan record. Kun ga wannan duk abubuwan da na samu ne na yau. Su ga su nan 0.3. So na taɓa wajen record ɗin nan. So bari mu taɓa ku gani. So kun gani, gashi nan na yi depositing successful. So wajen withdraw ɗin shi ma gashi nan, na taɓa withdraw successful. So kun ga gashi nan. So gashi nan ma har ya shigo. Na dawo Binance na duba, kun ga gashi nan 1.3 ita ce wacce na yi withdraw yanzu. So kun ga wato a wannan platform ya zama legit kenan, tunda za ka iya sa kuɗi, za ka iya cire kuɗi, kuma kun ga instant ne, ko minti ɗaya baya yi. So gashi nan, kun ga balance ɗina ya dawo $3 a maimakon 4.3 da. So shikenan. So sai nan wajen referral, inda za ka kwafi referral, daman na nuna muku, gashi nan za ka iya kwafa. In ka kwafi referral code ɗinka ko referral link ɗinka, sai ka je ka tura mutum da link ɗin, sai ya rijista. So gashi nan. So kun ga balance ɗina ya dawo $3 daidai. So yanzu bari mu ƙara komawa wajen home ɗin nan. So kun ga gashi nan mun dawo cikin home. So haka ake wannan platform ɗin, ba shi da wani wahala. So har dai ila yau muna roƙon ku, idan mutum sabo ne a wannan channel, ya daure mana subscribing, sannan a taɓa ƙararrawa, sannan a yi mana liking, saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa, sannan a yi share. Ok, sai nan gurin da ban nuna muku, wajen customer care ne. In ka taɓa nan gurin, za ka yi magana da customer care ɗinsu in kana da wata matsala ko wani abu da kake so ka yi. To sai ka taɓa nan gurin, gashi na alamar customer care. Mun gode.